الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والآقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya sake ara muna dama da lokaci ya ja rayuwarmu zuwa wannan wata na Ramadan. Hakika Allah ya ƙara ma ɗan adam tsawon rayuwa ba ƙaramin abu ba ne. Nabi sallallahu alaihi sallama ya faɗi a hadisin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha cewa khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairin ku shine wanda rayuwa ce ta yi tsawo kuma ayyuka ne suka kyautata. Da haka daƙiƙa ɗaya idan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara maka kuma ka yi wannan daƙiƙa a cikin ɗa'ar Allah, to ba ƙaramar ni'ima ba ce. Mun yi Ramadan na shekarar da ta gabata, kuma yau Allah ya nuhi muna cikin waɗanda suka ɗauki azumi na 1 ga wata. Wataƙila cikin ni'imar Allah subhanahu wata'ala muna cikin waɗanda za a kammala watan Ramadan da mu. Wataƙila wannan da aka ɗauka da mu ba lalle ya zama za mu kai shi ba. Akwai da dama 'yan uwan da muka yi azumi da su a shekarar da ta gabata, a yau ba su duniya, suna cikin kabrukansu. Akwai da dama waɗanda kuma suna cikin yanayi na rashin lafiya da rashin yanayi na damuwa daban-daban. Ya ishe mu ishara a nan kusa, ranar da za mu rage karatu a nan muna tare da ɗan uwa Malam Mujahid. Jiya kuma yana cikin waɗanda aka turbuɗe a cikin ƙasa. Da haka idan Allah ya ƙara maka lokaci a rayuwarka, to ka yi amfani da wannan lokaci wajen bauta mishi, wajen neman yarda ce subhanahu wa ta'ala. Hakika Ramadan zuwa Ramadan yana zama kafara na abin da yake tsakani, kamar da As-Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Da haka matuƙar muka ƙaurace ma manya-manyan zunubai, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce mana ishara, ya ci kiran mu, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum. Matuƙar kuka ƙaurace ma manya-manyan zunubai, kaba'ir ba ku yi, to saga'ir za mu kankare muku su. Bayan Allah, Allah ya yi muna ni'ima, raya mu da Allah subhanahu wata'ala ya saki muka ga azumin wannan wata, to ba ƙaramar ni'ima ba ce. Mu gode ma Allah akan wannan ni'ima. Abu na biyu, mu kyautata niyoyinmu. Niyya tana daga cikin abubuwan da adda muhimmanci. Niyyar mutum tana iya kai shi matsayin da bai yi tsammani ba. Kamar yadda muka sani, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata, niyyatul mu'min khairun min amali. Niyyar mumini ta fi alkhairi bisa ga ma aikin nasa. Yanzu idan farkon Ramadan ka kudurta alkhairi, ni kudurta alkhairi, ka sa ma kanka wani tsari na zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza na alkhairi, ko da rayuwar bata kai ba, Allah subhanahu wataala zai baka ladan niyya. Da haka dukkaninmu mu kudurta alkhairi. Na farko, duk abin da za mu yi, mu yi saboda Allah. Na biyu, duk abin da za mu yi, mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga wannan abun ya yi muwafaƙa da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ni'ima na kawo mu wannan wata, watan Ramadan, watan baiwa, watan rahama, watan ceto, watan taimako, watan da aka lillinka lada, watan da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta wannan al'umma da shi. Haƙiƙa haƙiƙa tabbace wannan wata yana da sauran falala ko ƙarin falala fiye da sauran watanni waɗanda ba shi ba. Wannan wata na Ramadan, Allah subhanahu wata'ala ya keɓanci wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Al'ummomin da suka gabata suna azumi, ba ba su azumi ba, sai dai malamai sun yi saɓani game da shin azumin al'ummomin da suka gabata irin namu azumi na, ko kuma nasu azumi tsarin shi daban, kaifiya ta ainihin daban. Allah ya muna ishara da haka. Akwai buƙatar gaskiya speaker ga ta zama biyu. Akwai inda in muka ce za mu kama cirewa, in cire in ba alaran mu ya cire ya bani, to zai zama mun ɗauke hankali daga karatu. Yasa akwai ayoyin da ya kamata ya kawo, ni zan ta kawo su kamin ya ko akwai ga gundarin karatu. A kuma nan damuwar mu da surutun nan suna bai kamata ba. Watan falala da daraja wadda aka samu a Ramadan tana da bambanci da sauran watanni. Sannan ita wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama al'umma ce da Allah subhanahu wata'ala ya keɓanta da wasu falaloli da wasu darajoji fiye da al'ummomin da suka gabace ta. A al'ummomin da suka gabata, misali a al'umma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala sai ka ga mutum cikin al'umma ya yi shekara 900 da dubu da wani abu. Mu kuma kamar yadda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a'maru ummati 70 60 aw 70, shekarun al'umma ta galibi 60 ne ko 70. To cikin falalar Allah gare mu, sai Allah subhanahu wata'ala ya samu na falalar azumin watan Ramadan. A cikin Ramadan sai aka samu na Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ɗaya, dare guda, idan Allah ya yi maka gamdakatar kai raka'a biyu cikin wannan daren, ko kai tasbihi, ko kai tahmidi, ko kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan daren, to daidai yake da wanda ya ibada ta shekara 84 da yan kai. Kaga yanzu a ce kayi rayuwa ta shekara 60 a duniya gaba ɗaya, a ce a kaddarta da radda aka haihe ka duniya da ranar ka fara bauta ma Allah, ka bar duniya ɗan shekara 60, gaba ɗaya ibadar da kai a kaddarta Allah ya karɓa, ka samu muwafaka, bata kai darajar ibadar wa dare guda na Lailatul Qadar ba. To ina ga musulmin da Allah ya muwafaka yayi azumi shekara 10 misali, a cikin shekara 10 ɗin nan yayi ya samu muwafaka da Lailatul Qadar guda 10, kaga ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da haka wannan al'umma Allah subhanahu wataala ya sawo muna baiwa da yawa, ya sawo muna falala da yawa. Na farko, saboda ganin dama ta da darajanta mu da yayi, al'umma ce mafi daraja. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar ma mutane, wayanda a mizar da muka samu da darajar da muka samu, bambancin mu da sauran al'ummomi, Allah ya ce muna umarni da alkhairi, muna hani daga abinki. Littafin mu shine mafi darajar littafi, shine Alqur'ani. Shi aka yi ta tahaddi cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi, saboda girma da darajar Alqur'ani. Annabin mu shine mafi daraja, shine mafi girma cikin ulul azmi minar rusul da Allah ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim. To shine mafi girma shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga cikin annabawa gaba ɗaya. A da haka cikin wannan daraja sai Allah ya ma wannan al'umma wannan daraja. Kaga in Allah ya ma gamdakatar ka samu Ramadan, kai Lailatul Qadar, Allah ya baka ya anshi ibadarka, dan bancin ibada Allah ya ma gamdakatar ya amsa. To Allah ya ma gamdakatar ya karɓi ibadarka ta Lailatul Qadar, to kai wanda ya yi shekara 70 a duniya misali a Lailatul Qadar guda. To balantana in ka samu wa'annan shekaru da yawa. Don haka ba karamar baiwa Allah subhanahu wata'ala ya yi muna ba. Na ambata muna cewa al'ummomin da suka gabata suna azumi. Allah ya faɗi haka: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya ku wanda kuka imani, eh?
Ya ku wanda kuka yi imani, haƙiƙa mun farlanta azumin Ramadan gare ku kamar yadda muka farlanta da waɗanda suka gabace ku. Cewa kamar yadda muka farlanta ga waɗanda suka gabace ku, ya gadi cewa al'ummomin da suka gabata su ma suna azumi. To amma irin namu na a Ramadan suka yi ne, falalatin irin tamu ta duk Allah bai yi wannan bayani ba. Illa dai an ce sun yi azumi, an farlanta musu azumi, sannan su sun rikita azumin daga yadda Allah ya aza musu. Misali, Yahudu, idan lokacin da Allah ya aza musu azumi ya kama lokacin zahi, to sai su jinkirtar da shi har zuwa lokacin sanyi. In lokacin sanyi ya to, in misali guda 30 an ka ce su yi, sai su yi 40. In lokacin ya kama su lokacin fari, lokacin tsanani, lokacin talauci, sai su ce a bari lokacin da aka samu yalwa sannan a yi azumi. Yasa Allah ya ce innaman nasi'u ziyaratun fil kufur. Abin ga guggewa da suke annasi'u ƙari ne a cikin kafirci, wanda suke batar da waɗanda suka kafirta, su haramta musu a wannan shekara, su haramta musu a wata shekara. Sai ce li yuwafiqu ma iddatu ma harrama alaihim, dan su yi daidai da abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta gare su. To sun yi azumi, amma azumin su bai kai falalan namu ba. Mu Allah ya ba mu Ramadan. Wannan Ramadan sai Allah ya ce shahrur Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda Allah ya keɓanta da saukar da Alqur'ani. Qur'ani an saukar da shi a cikin watan Ramadan, da inna anzalnahu fi lailatul qadr, da inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, duk wannan a cikin watan Ramadan ne. Dan haka saukar da Alqur'ani daf'atan wahida, jumlatan wahida, daga Baitul Izza, wanda daga Lawhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Baitul Izza wani gida ne wanda ke saman duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun duk wayewar garin Allah, mala'ika 70,000 suna shiga wannan gidan su bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Kuma in sun ka shigo ta ƙofa sun ka hita, ba su sake dawowa har Allah ya naɗe duniya. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu wanda ya san iya adadin rundunar Ubangiji sai shi subhanahu wata'ala. To ɗauko Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa wannan wurin a Lailatul Qadr aka yi shi. Amma daga baya, daga nan aka kama ba mala'ika Jibril umarni gwargwadon buƙata. A adadin shekarun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na da'awa, sai a sauko mishi gwargwadon abin da ake buƙata. Hikimar haka shine abu yana faruwa gwargwadon waƙi'in al'amari. Su ce masa sha'ir, a ce masa wa ma huwa bi qawli sha'ir. Ya fi hikima bisa ga a kawo mishi littafin gaba ɗai, sai wani ya ce mai sha'ir, sai ce Aliyu ko Zaidu, buɗo mini ina an ka ce wa ma huwa bi qawli sha'ir. Malamai suka ce shine hikimar saukar wa wannan. Shi yasa ma mushrikan Larabawa suka cewa laula nuzila alaihi qur'anun jumlatan wahida, me yasa ba a saukar mai da Alqur'ani so guda ba, littafi gaba ɗaya a miƙo mai? Sai Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwantar da hankalinka, ƙyale su. Kadhalika linusabbita bihi fu'adaka, mun yi wannan dan mu natsar da zuciyarka. Wa rattalnahu tartila, a karanta shi karantawa. Wala ya'tunaka bi maslin, ba za su taɓa taho maka da wani misali ba, illa ji'inaka bil haqqi, face mun taho maka da gaskiya, wa ahsanu tafsira, da mafi bayyana game da abin da suka cakuɗe mutane na bayani don mutane su fahimci wannan. Da haka watan Ramadan watan Qur'ani ne. Ina wanda Qur'ani ne ya ƙura, kakkaɓe, ɗoko. Ina wanda ya yi nisa daga Alƙur'ani, ɗoko, karanta. Ina wanda bai da alaka da Alƙur'ani, ga watan Alƙur'ani. Da can in ka karanta Alƙur'ani harafi guda za a baka lada 10, yanzu lillinkawa akai. Shi sakamako a wajen Allah subhanahu wata'ala tsakanin bawa ne da mahalicci, gwargwadon ihilasinka, gwargwadon tsarkin zuciyarka, gwargwadon kyautata karatun naka, gwargwadon sanin abin da ka karantawa, gwargwadon sakamakon da Allah subhanahu wata'ala zai baka. Dan haka kan mu yi wasa da Alƙur'ani. Watan Alƙur'ani ne Allah ya kawo mu. Shi yasa kuka ganin mallamai suna kakkaɓe kowane irin karatu, a ɗauka karatun Alƙur'ani, ya zama irin wa'annan majalisu zikir su aka rayawa a cikin Ramadan. Ana da alaka da Alƙur'ani, ana karanta Alƙur'ani. Da haka shawar da nika ba mu kowannen mu, bancin tahowa wajen tafsiri, ka sa ma kanka tsari a cikin Ramadan: me zan iya karantawa na Alƙur'ani? Wani lokaci zan ba Alƙur'ani? Kuskure ne ga duk ɗan kasuwar da bai da Alƙur'ani a shago ne. Kuskure na, kuskure na. Lokacin da akwai ciniki, ka yi ciniki. Sadda babu ciniki, kakka tsaya hirar banza. Ka ɗauko Alƙur'ani ka karanta, ka fa'idantu da abin da a cikin Saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya aiko ga Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa gare mu gaba ɗaya. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi wannan. Sannan wannan wata wata ne na taimakon bayan Allah, wata ne na taimakon marasa ƙarfi, wanda adda ƙarfi ya taimaki wanda bai da ƙarfi. Wataƙila shi ne dama ta ƙarshe da aggare ka game da dukiyarka, tasarrufi a cikin dukiyarka. Wataƙila wannan azumi shi an na ƙarshe da haka iya ɗaukar dukiyarka kai wani abu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan adam zai ƙi yin aikin alkhairi sai ya kai gargara, sai ya kama cewa haza li fulan wa haza li fulan wa haza li fulan, wannan abawa ne, wannan abawa ne, wannan abawa ne. Ce ko baka ba su ba sai an ba su. Sannan menene ya rage a cikin dukiyarka ya ɗan adam yanzu da haka magana, face abin da ka sa ka tsuhar da shi ko ka ci ka tuce shi? Dukiya ta koma ta magada. Da haka mu yi iya ƙoƙari mu ga mun yi hidda wa'inda a cikin damuwa cikin damuwa. Wanda ya buɗa ma mai azumi baki yana da kwatankwacin lada te ba tare da an rage komi na ladan mai azumin ba. Malamai suka ce yana yiwuwa azumin ka kai da zaka ci suwa bai kai darajar wanda zaka yi mabuɗin baki ba. Kai azumin ka yana yiwuwa azumi ɗaya na ka kiyaye shi da duk sharuɗan azumi, alhamdulillah. Shi yana yiwuwa a cikin azumi ne akwai karatun Qur'ani, akwai tasbihi, akwai sadar da zumunta, akwai da'a ga Allah kala kala, akwai mi. In an ka tashi za a baka ladan mai azumi. Kaga ka ribanci abubuwa da yawa. Sannan ƙarƙashin wannan, ko dabino kabba mai azumi ko ruwa kabba mai azumi ka kyauta. Amma mu sani liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Wanda adda yalwa ya yi ƙarhin ya kawo irin ruwa masallacin nan, to ya kawo abin da Allah ya azurta shi. Allah ya san abin da ya baka. Kakku ba su wa abin da walastum bi ahidhihi illa an tugmidu fi, abin da ba za ku karɓa ba sai ku wunce idan. Da haka ku yi ƙoƙari yanzu lokaci ne na rigegeniya wajen aikata alhairi, lokaci ne wajen rigegeniya wajen neman yarda Allah subhanahu wataala. A ƙarƙashin wannan, da yawa daga cikinmu muna ta rigegeniya wajen kyautata ma iyalinmu, kyautata ma ɗiyanmu da sauransu. To kan mu mance akwai bayan Allah da dama waɗanda mun kai rayuwa da su ko sun ka rayu a duniya, yau suna cikin ƙasa kuma iyalinsu suna nan. Shi taimakon maraya da kyautata ma maraya wani abu ne wanda yana saman ma mutum na farko ci gaba ga rayuwa ce, ci gaba ga dukiya ce, sannan yana samun mai rahamar Ubangiji har da ƙarin maƙwabtaka a cikin Firdausi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatain, ni da mai kulawa da sha'anin maraya a cikin aljanna kam hatain. Ya ishara da sababa da wusfa, manunin hannu ne da ɗan tsakiya. Malamai suka ce yadda annabi yake cikin Firdausi, kai ma zaka zama cikin Firdausi. Ba fassarar da aka yi wuce za ka yi rigegeniya da manzon Allah a cikin aljanna ko da mallamin shi ya ku kai rigegeniya ba kai kunya ba, ba kai aikin kunya ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja na da matsayi ne ya wuce wani yayi rigegeniya da shi su yi koko shiga ko aljanna. Hasali shine na farkon da za a buɗe ma aljanna. Zai taho bayan an gama hisabi da kowa an ce yan aljanna su shiga aljanna, to ƙofar ruhi za ta kasancewa. Sai ya taho sai ya kwankwasa, masu tsaro su ce wa annan, ya ce Ahmadu. Mai tsaron ya ce bika umirtu, da kai aka umurce ni ka in buɗe ma kowa kamin ka. Sai ya taka ƙawace sannan a taku. Daga abin da hadisin ka nuhi shine yadda yake cikin Firdaus, kai ma kana cikin Firdaus, wadda ita ce mafi maɗaukakiyar aljanna daga cikin aljannatai na Allah subhanahu wataala, wanda annabi yake cewa in za ku roƙon Allah ku roƙi Allah jannatul Firdaus. Daga nan ne ƙoramun aljanna suke kwaranyowa zuwa sauran aljannati. Allah ka samu aljannar Firdaus. Abu na gaba ya ku bayan Allah, wannan Ramadan da muka zo, bancin abin da ya shafi niyya, bancin abin da ya shafi kyautata mu waɗanda suke da buƙata, bancin abin da ya shafi alaka da Alkur'ani, to kan mu yi wasa da sallolinmu. Mu yi iya ƙoƙari mu ga cewa mun kiyaye sallolin jami'i, mu ma ƙara da rawatib qabla zuhur, ba'da zuhur, qabla al-asr, ba'da al-maghrib, ba'da al-isha. Sannan mu yi ƙoƙari kar tarawih ta wuce. Mu yi iya ƙoƙarin mu, mu yi iya ƙoƙarin mu mu ga cewa in mun natsu cikin bautar da muka yi. Kuma kuskure na wanda ya Ramadan ya sha ruwa Ya ce bi ɗaya kai inda aka yin tarawi da sauri. Kuskure na. Kakar ibada ce. Ku tsaya ku bauta ma Allah, ba gudu aka yi ba cikin bautar. Duk abin da haka buƙata, wanda ka ba da abin gaba ne haƙi. Wanda adda abin shi na haki tare da shi. Yadda yabba wani, yabba su wani, yabba su wani, kai ma zai iya baka. Allah ya karɓar muna azumin mu. Allah ya sa mu yi saboda shi. Allah ya ba mu cikawa da imani. Shekarar da ta gabata mun tsaya aya ta 170 daidai a suratu Ali Imran. Yau za mu tashi aya ta 171. Muna cikin magana game da yaƙin Uhudu. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah. Bismillah.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Faɗa Allah subhanahu wata'ala, yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna masu bishara ga waɗanda an raye da ni'imar Allah wa fadlin da falala, wa anna Allah la yudiyu ajra al-mu'minin, Allah baya tozarta sakamako na waɗanda suka yi imani. Cikin magana ne game da abin da muka karanta a ƙarshe ƙarshen tafsirin mu a shekarar da ta gabata. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim Allahu khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Wannan da muka tashi komi amma ana su tunda an mance kila shekarar can. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a wayancin ayoyin, kar ku zaci, kar ku yi tunanin wayanda aka kashe wajen daga addinin Allah a matsayin matattu, rayayyu ne a wajen Ubangiji, ana azurta su, suna alfahari, suna jin daɗi da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su na falalatai, suna kuma masu bushara ga waɗanda ba su riske su, waɗanda a duniya, waɗanda ba su samu darajar da suka samu ba ta shahada, waɗanda suna nan bayan su min halfihim a duniya, cewa Allah khawfun alaihim, kar ku ji tsoro, ku ci gaba da addini, ku ci gaba da da'awar addini, ku ci gaba da taimakon addini, wala hum yahzanun, kuma kar su yi razani dan su kansu ba su yi razanin ba. Wayannan ayoyin kamar mai tambaya ya tambayi Allah subhanahu wata'ala, wai ya Allah, da kaccewa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim, suna bushara ga waɗanda suka gabace su, waɗanda suka gabata, waɗanda ba su riske su ba, mina na suka yi musu bushara? Sai Allah ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna yi musu bushara da wata ni'ima da suka samu daga Allah. Malaman tafsiri suka ce ita ce aljanna, dan duk a ƙare babu ni'imar kamar aljanna. In an ka samu aljanna, to ƙarin duk da zai samu saman aljanna na. Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, wayanda suka samu alhusna, alhusna ita ce aljanna, ziyara din ita kuma ita ce ƙarin da aka samu a cikin aljanna. Menene hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa shi na ganin Allah subhanahu wata'ala a cikin aljanna. In ‘yan aljanna sun kaga Allah, Allah ka sa da mu, sai sun mance daɗin da suke ciki na aljanna. Shi Allah ba a gani ne a nan duniya. Sannan wanda bai bi Allah ba a gobe alkiyama baya ganin Allah. Wanda annan duniya Idanu an sami shi shamaki daga idanu ne na su ga Allah subhanahu wataala. Wanda ya tahi alkiyama ya kai ya bi Allah subhanahu wataala, to shi wannan shi ka ganin Allah, amma shi ma a cikin aljanna. An fahimci wannan? To sai mu yi a'a da hadisai guda biyu. Hadisi na farko hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisi na biyu hadisin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. A ƙarƙashin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka Isra'i da Mi'raji da shi, da Allah subhanahu wata'ala yake ishara da wala qad ra'ahu nazlatal ukhra inda sidratul muntaha, sai aka yi saɓani waiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani. Wasu suka ce ya ga Allah subhanahu wata'ala, wasu suka ce a'a, ya ga mala'ika Jibril. Duk ganin da ya kai mala'ika Jibril a nan duniya, yana gani ne da sura ko dai ta Dahiya ibn Khalifa al-Kalbi. Wato duk mai muna surutu yana cin amanar tafsirin gadon zai sa in manci abin da nika son haɗi. Babu muhimmanci. Ya kamata tun ɗazu da an ka haɗu sadda ake ba kuma wani ya to yana surutun ina aiki. Dan sai na ɗauko wani abu sai a sa in manci. Ko lokacin da na ɗauko ya yi hallazina amanu kutiba alaikum siyam sai da manci dawo ta ne. Dahiya ibn Khalifa al-Kalbi shi yaka shigowa gare shi ta siffa ce, ko kuma da tsarin da Allah subhanahu wataala ya gadar ya izo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kawo mishi wahayi. To amma lokacin da aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mi'raji, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibrilu da hikahikai ne 500, cikakkar halittar da Allah subhanahu wataala ya mishi, bai taba gani mai sai wannan lokacin. Tsakanin Ibn Abbas da Nana Aisha akwai saɓani. Saɓani shi Ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah da aka tafi da shi. Nana Aisha ta ce bai ga Allah subhanahu wata'ala ba, saboda ba a ganin Allah sai a cikin aljanna. Shi annabin da Allah ya aiko, da musulmi da kahiri kowa zai gane shi, saboda Allah ya ce wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayi waɗanda aka aiko, za mu tambayi waɗanda aka aiko ma. Sai an tambayi Annabi, ka isar da saƙo? Ya ce awo. A tambayi al'umma ta yi, an isar muku? Su ce a'a. Ai yana cikin abdaliya ta al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk in an hagama ko ana jayayya tsakanin annabawa, Annabi Nuhu da mutane ne, Annabi Salihu da mutane ne, Annabi Hudu da mutane ne, Annabi Musa da mutane ne, shi ya ce ya isuwa, mutane ne sun ka ce mu ba mu taɓa ganin ka ba, sai a ce wa zai ba da shaida? Sai ce al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In aka zo da mu sai mu ba da shaida. Za su yi inkarin shaida, missa za mu ba da shaida game da su? Sai mu ce Allah ka aiko mana manzo mai gaskiya, kuma ka ba shi littafin gaskiya, kuma wannan manzon a cikin littafi mun karanta cewa annabawa sun toko mutanen sun karyata su. Da haka Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin ni'imar da zai yi ma 'yan aljanna. A cikin aljanna Allah zai tambayi 'yan aljanna, Allah ka sa da mu, mi kuka son in yi muku? Malamai suka ce har a cikin aljanna 'yan aljanna suna da buƙata ga malamai. 'Yan aljanna za su ce ba mu da buƙatar komi ya Allah, saboda ka riga ka ba mu, ka ainihin ka ba mu aljannarka. Ya sake cewa ku haɗi ni kuka so, karo bayan karo. Daga baya 'yan aljanna su tambayi malamai su ce ko duniya gare ku muka fatawa, yanzu ma muna fatawa, mina na Allah ka nuhi? Sai malamai su ce ma 'yan aljanna, na farko ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, mu taru mu roƙe shi ya gwada muna kai ne, ya cire shamaki. Na biyu, ya yadda da mu, kai ya hushi da mu har abada. To idan Allah subhanahu wa ta'ala ya cire hijabi, ya cire shamaki, to ganin Allah subhanahu wa ta'ala da za mu yi, Allah ka sa da mu, kada Allah ya haramta muna wannan. Yadda Allah ka yi mu musulmai ba mu roƙe ka ba, Allah ka sa mu aljanna ko ba mu roƙe ka ba, ballantana mun roƙe ka. To idan Allah ya yaye shamaki, ya yaye hijabi, daga nan yan aljanna sai su gane shi. Shine ma'anar lillazina ahsanul husna wa ziyada. To shine a nan in suka yi bushara Bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima da suka samu daga wajen Allah, wa fadlin, da falala. Wace falala Allah ya mai aljanna? Da haka suna nan suna haɗa mu da a duniya, da za su da samu damar yin haka, za su haɗa mu da a duniya: ku zauna, Allah khawfun alaikum wala antum tahzanun. Kar ku ji tsoro, kar ku yi razani, kar ku ji tsoron inda za kuna, kar ku yi razanin abin da kuka bari. Babu abin da ɗan adam ka gudu kamar a ce inda zaina mi zai fuskanta. Babu abin da yaka tsoro kamar a ce abin da ya bari na masu rauni tsakanin mata da 'ya'ya, ya za su kwashewa bayan tahiya ce. Ai da yawa ko a ƙasar mu, da yawa masu ɗiba dukiyar da ba su san abin da za su yi da ita ba, don wa suka ɗiba? Don ɗiyan da mata. Saboda kas su bar duniya, sun yadda za su bar duniya, amma kas su bar duniya ɗiyansu da matansu su walakanta. Da haka ɗan adam yana da wanga tsoron. Shi yana iya rayuwa ko bai ci ba ko bai sha ba, ɗiya su ci su sha. Inda zaina ya aminta da shi yana iya tahiya, amma yana nan yana jin tsoron ya ɗiya suke, ya mata suke. Babu inda adda natsuwa duniyan nan kamar Haramain, masallacin Makka da Madina. Wanda ya tafi bai ƙi jinin in Allah ya mai gamdakatar haji ko umra ba, ya mutu can a yi mai sallah. Amma babban abin da ka koma ma duk wani alhaji, duk wani mai umra, shine ɗiya ne da a gida. Da ya ga ana jera gawawwaki ana yi musu sallah, to yanzu tunanin gida na fara dawo mishi, sai fara tunan ɗiya, sai a fara izo mai hotunan ɗiya ne yana ganin su. Da haka wannan bisharar da suke yi kenan, suna faɗin abin da Allah subhanahu wataala ya yi musu na ainihin ni'ima. Sai Allah ya ce allazina stajabu, su ne waɗanda suka karɓa lillahi ga Allah, war rasul, da manzo, min ba'di ma asabahum qarhun, bayan miyaku raunuka sun same su. Allah subhanahu wataala ce bayan miyaku da raunuka sun samu wa'annan bayan Allah, sai ce lillazina ahsanu minhum, wa'inda suka kyautata daga cikin su, suka bi Allah, suka bi manzonsa sallallahu alaihi wasallam, to wa'annan kan wattaqau, suka ji tsoron Allah, suna da ajrun azim, sakamako mai yawa. Wannan aya ta faru a ranar 16 ga watan Shawwal a shekarar da aka yi yaƙin Uhud. An yi Badar a Ramadan. Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'minai nasara. Mushrikan Laraba suka koma gida suka haɗa shiri domin ɗaukar fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'minai. Sun ka ce dukiyan nan da ta kuɓuta hannun Abu Sufyan, wadda ita asali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara, mu ciyar da ita mu mu yaƙe shi. Da haka ranar da aka yi yaƙin Uhudu, watan Shawwal ya raba, musulmai ba su daɗe da ƙara Ramadan ba. Ga Ramadan, ga yaƙin Badar, sannan kuma ga ya an shigo Shawwal, wataƙila wasu ma ɗauke da sittin Shawwal, 15 ga wata, sai ga yaƙi ya taso, an kawo farmaki domin a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shawara da mutane akan ya zauna ko ya hito. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'ayi ne shine a zauna, kuma shi an ra'ayin Annabi shi ma a zauna. Amma akwai wa'inda yaƙin Badar ya kuce musu, ba su tafi yaƙin Badar. Da haka sai suka so su yanzu da a ce sai an shigo gari a yaƙi, su ma bari su samu fallar fita waje. Da haka sai suka zaburar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa a hita. Annabi ya ce musu a tsaya, sun ka ce a hita. Annabi ya shiga gida ya yi shirin yaƙi. Da ya hito ya sa sulke ne, ya ɗauki takobi ne, sai kuma sahabbai suka yi nadama, kai cilasta Annabi mun kaso mun kai, bai so hita ba, Annabi a zauna. Sai ce ai baya yiwuwa ga wani annabi daga cikin annabawan Allah bayan ya ɗaura ɗamarar yaƙi ya cire ta, face sai Allah ya yi hukunci tsakani ne da abokanin gabaci. Haka dole a hita. Yanzu kun ga ra'ayin Annabi kenan, ya hita tare da, ya koma tare da wa masu hita. Da ka su Abdullahi bin Ubayy bin Salul sai suka ce su ko tunda an saba ma ra'ayinsu, sun ce a zauna, Annabi ya bi ra'ayin wasu tsirarru ya ce a hita, su ba su hita. Sun kai ta zame mai runduna, sun kai ta jaye mutane. Haka nan dai bawan Allah ne ya hankuri ya hita zuwa Uhudu. To da aka hita Uhudu, tsarin yayi kyau.
Dan kamar yadda tsarin yaƙi yake, duk wanda ya riga kuma ya yi tsari, to galibi yana cin nasara ga yaƙi. Haka Annabi ya riga mushrikai isa Uhudu, sai ya aji mahalba a Jabal Rumat. Da ya aji wa'annan mahalba, sai ya ba su umarnin ko ni ni nasara, ko mun yi nasara, ko an yi nasara akan mu, ku sauko. Da haka mushrikai suna tahowa, kibo sun haka maji ta ko ina, kibiyoyi suka ji. Sannan Allah ya cika alƙawali ne, musulmai sun hana samun nasara. Da an yi da'a ga manzon Allah a wannan gaba, da yadda aka yi nasara a Badar za a yi nasara a Uhud. To amma da musulmai suka ga ganima ta fara sauka, sai Allah subhanahu wataala da hukuncin da ya sai ya kawo jarabawa, sai wasu suka sauko. Sa'ad bin Abi Waqqas suna cewa ku tsaya, ku tsaya, kar ku sauko, ga umarnin Annabi. Wasu suna cewa ganima, ganima. Haka Allah ya nuho, kuma shaidan ya shiga cikin lalurat, domin in ba haka ba ganima ga su dai adda ita, in haƙare tattara ta za a yi a raba. To amma sai suka sauko kwasar ganima. Bisa ganima ga ko ka ɗauka ba ɗauka za ka yi ba, ta za a yi a haɗa a kasawa? To shine Allah subhanahu wataala yake cewa wala qad sadaqakumullahu wa'adahu istahsunuhum bi izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah summa sarafakum anhum liyaftalikum wa laqad afa ankum. Allah ce hakika Allah ya gaskata muku alƙawalinsa. Yaushe? Yayin da kuke karkashe su da izininsa, sai da kuka samu fashal, kuka yi jayayya, kuka yi rigima, wa'ancin na cewa a sauko, wa'ancin suna cewa ka a sauko. Kuka yi jayayya ga umarnin da Annabi ya baku, kuka saba bayan an gwada muku irin abin da kuke so. Sai Allah ce daga cikin ku akwai inda duniya suke so, ganima. Daga cikin kuma akwai inda wallahi lahira tsintsata ita suka tobe da. To amma kasancewa ku sahabban Annabi Muhammadu, ɗaliban Annabi Muhammadu, da darajar ku da matsayin ku, ban buƙatar ku yi istighfari, ban buƙatar ku tuba, wala qad afa ankum. Yace na yaye muku, ko istighfari ka kai kaji matsayin su ko? Da ka su sahabbai, matsayin da aka gare su da darajar su a gare su fi gairi ma aya, Allah yana ta yadda matsayin su da darajojin su da girmama su. A baya a Bakara game da azumi, alim Allahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna waftagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad.
ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Na'am.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Na'am.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Na'am.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود، حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Muhallin shahid a cikin ayar da ya karanta muna game da azumi ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon azumi, da an ga wata an ɗau azumi, to in dare yayi lokacin buɗin baki, ba kai buɗin baki ba, kwana ya ɗauke ka, to da ka tashi babu magana ka ci wani abu, babu magana ka sha wani abu, ta zarce akai, babu magana sahur. Ba kai buɗin baki ba, to sai gobe a ci gaba. Sannan iyali ba a kusanta su da daddare. To sai ya zama ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo gida, ya ce ma iyalinsa ta shirya abin buɗin baki? Ba ta shirya ba. Ta ce bari in shirya maka. Kamin ta gama shiryawa, idanu ne sai suka rinjaye shi ya kwana. Bayan ya holka ya wahala azumin, ya ci abinci, kuma yana da buƙatar iyali, ya kusanta. Shi ma wani daga cikin manyan manyan sahabbai, ba sai na haɗu suna ne ba, manya manyan makusanta, shi ma haka ta faru gare shi. Da kowane su yana cikin wannan damuwa, mu haɗa ma Annabi ko kan mu haɗa mai? Sai Allah ya saukar da wahayi, ya ce a daren azumi, uhilla lakum, an halatta muku lailatul siyam, daren da kuka yi azumi, in an sha ruwa, rafasun ila nisaikum. Arrafas shine kusanta.
Yace hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Su sutura ne gare ku, kariya ne gare ku iyali, kuma kariya kuke gare su. Sai ce hakika Allah ya sani kun kasance tahtanuna anfusakum. To yanzu ya kamata a ce kowa ya shiga cikin firgici ne, ya ji tsoro, tunda Allah ya ce kuna ha'intar kanku. Sai ce fataba alaikum, kwantar da hankalinku, tunda sahabban Muhammadu kuke, na karɓi tubanku, wa afa ankum, na yi muku afwa. To ka'ida in kai laihi an ka yahe ma, to ba ka komawa ga wannan laihi ko yana cikin sharuɗan tuba ya zan mutum ya yi azamar ba zai sake aikata wannan abun ba. Sai Allah ya ce to tunda abin da kuka buƙata kenan, fal'ana bashiruhunna, da yanzu ma ku ci gaba da kusantar iyali. Haka laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al usra. Wannan duk yana gudun falala wa'annan bayan Allah. Da haka mu nisantar da harsunan mu daga ɓaci ko la'anta ko suka na magabatan mu, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duk wani mutumin kirki. Tilka ummatun qad halat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Da haka ku yi iya ƙoƙarin ku ya zama kai dai alaikum anfusakum, kai kanka kanka gyara kanka mallan. In ka gyara kanka, ni gyara kaina, ya gyara kai ne, sun ka gyara kansu, sai al'umma ta gyaru. Amma ba a gina addini da sukar waɗanda suka gabata ba. Da haka a tsarin da sadda annabi ya ci Fathu Makka yayi nasara, sai ya zauna ya ta ɗebe musu albarka, sai a yi ta yi, sai a sashi a matsayin ibada. Dan ba a yi waɗanda suka cutar da manzon Allah ba, suka cutar da musulunci kamar mushrikan nan na garin Makka. Shine Allah subhanahu wataala ke cewa anan allazina istajabu lillahi war rasul, wanda suka karɓa ma Allah da manzonsa, min ba'di ma asabahum qarh, bayan miyaku wasu ansari, wasu suna jina-jina, wasu ma ba su gama turbuɗe uwayensu ba da aka kashe jiya, wasu suna cikin yanayin alhini na tsanani. Sahiya ta waye ranar Asabar an yaƙin Uhud, Lahadi sai ga mai shelar manzon Allah yana shela, ya ce annabi yana sanarwa cewa duk wanda ya tafi yaƙi jiya ya ɗauki takobi ne a hita da shi, mu taimu biɗe Abu Sufyan mu bi shi. Ya ce amma duk wanda bai bi ni jiya ba kai ya hito, ban buƙata ce. Saboda inda ba su bi shi jiya ba zame mai sun kai. Kaga yanzu kai ya ce da su su ga ai kasawa ya yi jiya, yasa yanzu ka bi taimakon su. Sai ce duk wanda ba da shi an ka tai jiya ba to yau kai ya biyo mu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hita da runduna, sahabbai kuma sun ka ansa mai, wasu da miki, wanda kai ka tashi, wanda kai ka takawa, amma duk sun kai to da makamansu. Wasu Allah ya ce allazina stajabu lillahi war rasul, wanda suka karɓa mu Allah suka karɓa mu manzo. Jabir ibn Abdullah ya ce wallahi ina son hita ne sai da zan yi, sai na to inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni ce ya Rasulullah, baki hita ni Uhud jiya ba. Yace babana jiya baba ne ya mutu fa, yayi shahada Abdullahi. Ka san sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jarumi ne, kamar da Anas ya siffanta mana shi kan ci annabi ya kasance ahsanan nas, ya kasance ajja'an nas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a mafi jaruntar mutane, ya kasance mafi kyautar mutane. To shi Jabir sai ka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya Rasulullah, jiya bakin bin ka ni ba, na ji sanarwar ka cewa wanda bai ta je ba kai ya biyo ka yau. Babana na ɗauko takobi, ya ɗauko takobi, za mu hita. Sai ce mini Jabir, bai kamata a ce in hita ka hita ba, mata sun ka rage gida ‘yan uwanka, bai kamata a bar mace babu namijin da kula da su ba. Ya ce da haka ka koma. Sannan sai babana ce in zaɓi za a basuwa, ban zaɓar ka bi annabi wajen yaƙi ni in ƙi zuwa bi ne, ni zan bi ne, kai ka zauna don shahada zan yi. Baban Jabir Abdullahi tun kamin a ce yaƙi ya ka faɗa ma ɗan ɗane shahada zai, kuma shine farko wanda ya shahada a Uhud. To kadiba Jabir, bancin baban nashi akwai ɗan uwan mahaifi ne, akwai ɗan uwan mahaifiya ce, duk haka ya ɗauko su zai turbuɗe su, har aka ce a koma da su Uhudu a turbuɗe su, ya so ya kawo su Baqi'a. Gashi an kashe mai mutum uku, yau ya ji an ce a hito, kuma ya tura takobi ne yana ya ba da uzuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ce ya Rasulullah, jiya ba in hita ni ba, ai min alhurma in hita yau. Wai ko kun fahimci jarunta sahabban manzon Allah? To shi yasa Allah ya kalli wannan sai ce allazina stajabu lillahi war rasul, wa'inda nake nufi wa'inda suke karɓa ma Allah da manzo, min ba'di ma asabahum qarh, bayan Tsanani ya same su. To amma sai kawo wani sharaɗi mai ban tsoro, sai ce lillazina ahsanu minhum, ga wanda suka kyautata cikin su, suka yi ihlasi, dan duk aikin da kai ba don Allah ba, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za mu gabatar da duk abin da mutum ya aikata na aiki, sai mu sanya shi kura abin shekewa. Allah ka tsare mu da wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amala ashraka ma iya gairi, hadisul qudus, Allah yake cewa man amila amalan ashraka ma iya gairi taraktuhu wa shirku. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ya hada wani na da shi, na bar shi da shi da shirka. A wani lafazi, ana agna shuraka'i min shirk, ni ne mafi wadatuwar wanda aka hada ni da shi daga abin da aka yi aka ce mu raba. Allah ya wadatu da masu bauta mishi, suna nan da tarin yawa. In duk Najeriya muka ce ba mu bauta mai, to akwai ƙasar da ta yi mu yawa, musulman cikin ta ɗaya sun yi 'yan Najeriya gaba ɗaya, arnan mu da musulman mu. Musulman Indiya ɗai sun yi duk 'yan Najeriya gaba ɗaya yawa, musulman ɗai. Ga musulman China, ga musulman Indonesia, ga sauran waɗanda sun ka wuce, ga waɗanda za su tahowa bayan mu wuce. Haka in kai ka ce baka bauta ma Allah, akwai wanda za su bauta mishi. To shine Allah ya ce waɗanda suka kyautata cikin su, wattaqau, suka ji tsoron Allah. Menene taqawa? Menene wuqaya? Shine sa ma kanka shamaki da duk abin da haka jin tsoro. Allah yana da wuta, yana da azaba, ya iya damƙa, ya san yadda zai kama ka. Duk kana jin tsoron wa'annan, to sai ka sa ma kanka shamaki da dukkanin wa'annan abubuwan. Ta a'a, ta da'a da Allah, da'a da manzonsa, biya Allah subhanahu wata'ala, yin abin da Allah ya ce, barin abin da Allah ya ce a bari. Ƙarƙashin lillazina ahsanu minhum, dole sai ya zama bancin ihlasin, sannan akwai cikakkar mutaba'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda ya kai shi, ballantana ka haɗa shi da wani. Babu karatun da ya kai nashi, ballantana ka gama karatu ne da karatun wani. Shi ɗaya adda wa in tuɗi uhu tahtadu, in kuka yi mishi da'a za ku samu shirya. Shi ɗaya adda wa innaka latahdi ila siratil mustaqim, kana shirya suwa zuwa ga tafarki wanda an miƙaƙi. Da haka wajibinmu ne duk ga wani aiki, ga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ko aikin wana ko na Abubakar dan Abi Quhafa na aje mai abi ne ka ɗau na manzon Allah. Na ji duk duniya ga babu wanda ya kai darajar sayyidina Abubakar. In ka cire annabawa babu kamar Abubakar, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali, sannan sauran sahabbai. To ko nasu ne, aje ka ɗau na Muhammad bin Abdullah, dan shi Allah ya aiko maka. In ka bar kowa duniyar ga ka riƙi manzon Allah, babu abin da zaka ragewa da shi. In ka riƙi kowa ka bar manzon Allah, ka taɓi. Da haka lillazina hasanu minhum, wanda suka kyautata cikin su, wattaqau, suka ji tsoron Allah, suna da ajrun azim, sakamako mai girma. Allah ka ba mu sakamako mai girma. Da yawa daga cikin mu ba mu san girman ladan Allah subhanahu wataala, shi yasa muka wasa da ita. In aka ce abu ana samun lada, sai mu yi wasa da shi. Shi zunubi nuqatan ce sauda, ɗigo ne baki. Idan mutum ya yi zunubi, to za a yi mai ɗigo baki a cikin zuciya ce, da shi aka gane zunubi. Ana yi, in ya tuba sai a goge. Gogewa aka yi, ba a ci gaba da yi. In bai tuba ba, kamin ma ya tuba cewa aka yi mai jinkiri a gani. In ya tuba sai a goge, sai a sa haske wurin. In bai tuba ba, sai a bari ya bushe wannan digon. In ya sake wani, a ɗiga, a yi jinkiri. In ya tuba a goge, in bai tuba ba a bar shi. Haka har zuciya ta rine, ta zama baka, ta zama kallabar rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ta zama summa qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, ta zama inna nafsa la ammaratun bisu. Wayannan matakai haka zuciya ta kaiwa. To amma ita lada, girmanta da matsayinta da darajarta, lada ta kai, lada girmanta da darajarta ta kai girman duci. Hadisin Abu Huraira game da janaza shi zaka ɗaukowa. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya sallaci sallar janaza, za a ba shi ƙiraɗi guda. Idan aka sallaci janaza har aka turbuɗe ta, za a baka ƙiraɗani. Sai a ce ma Abu Huraira, miya ƙiraɗani? Sai ce kwatankwacin duwatsu masu girma. Nan Sokoto babu da duwatsu, inda za ka fara ganin duwatsu in kai nan sai ka kai Kwatarkwashi. To suna cikin ƙananan duwatsu a duniya, waɗannan duwatsu suna cikin ƙanana. To a ce ko dutsen Kwatarkwashi za a baka lada Ta girman dutsen Kwatarkwashi guda biyu, kai ba ƙaramin abu ba ne. To a Ramadan asali alhasanatu bi ashri amsalha, a Ramadan lillinkawa akai. Shi yasa kar mu yi wasa, kan mu sake mu fada a cikin addu'ar da mala'ika Jibrilu yayi, annabi ya ce amin. Wanda Ramadan ya riska bai yi aikin da Allah zai gafarta mishi ba, Allah ya turmuza ƙafa ta yi hanci ne a cikin ƙasa, a wata riwaya a cikin wuta. Annabi ce amin, in ji Jibrilu ya ce amin. Malamai suka ce wanda bai yi aikin da zai samun gafara a cikin Ramadan ba, babu sadda zai yi aikin da zai samun gafara. Wanda duk Ramadan ya toba Allah bai gafarta maka ba, kullun sai an ɗibi adadin bayi an yanta. Kullun yau 1 ga watan Ramadan a yanta, biyu a yanta. In aka zo Lailatul Qadar, adadin da aka yanta can gaba ɗaya sai a yanta su, a haɗa su gaba ɗaya, a haɗa Lailatul Qadar a yanta su. In aka zo ƙarshen Ramadan, da can da na Lailatul Qadar ɗin sai a yanta. Kuma an ka to an kai duk baka shiga gaba nan zawa, sai Shawwal, sai Zulqa'ada, sai Zulhijja, sai Muharram. Kaga akwai matsala. Allah ya ba mu ikon yin aiki saboda shi. Allah ya karɓo muna ayyukanmu. Nan za mu tsaya saboda lokaci. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah shi gafarta muna. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.